Kanta Fatiha da Salatul Fatih. Yafqahu qawli wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Hakika Allah ya zaɓa annabi Adam da annabi Nuhu da ala Ibrahim da gidan annabi Ibrahim da gidan Imrana ala alamin, a talikai gabaki ɗaya. Malamai suka ce, masu tafsiri, cewa Allah ya zaɓa annabi Adam da annabi Nuhu da annabi Ibrahim da gidan Imran saboda dukkan annabawan da ka gani a duniya da mursalai ta cikin waɗannan gidaje guda huɗu suka fito. Kuma Allah ya zaɓe su ne saboda baiwar da ya musu. Idan ka duba abin da aka faro tun daga farkon duniya, inda Allah ya zaɓa annabi Adam ya zama shine wato farkon halitta, Allah ya halicce shi da hannunsa, kuma Allah ya sa shi shine abul bashar gabaki ɗaya. Kuma Allah ya sa annabi Nuhu ya zo, annabin mursalin da ya fara zuwa da shari'a, ya zo ya tabbatar da ita, kuma sannan shi ma ya zama shugaban annabawa. Sannan kuma annabi Ibrahim ya zama abul anbiya, da annabawan da suka zo bayansa duka zuriyarsa ce. Haka Ali Imran, wanda shine baban Imran, shine baban mahaifiyar annabi Isa Maryam, kuma shi ma annabawa da sun fito daga cikinsa. To saboda haka Allah ya zaɓi waɗannan saboda dukkan annabawa daga cikin suka zo, da kuma baiwawaki daban-daban da Allah ya musu, kamar yadda muka faɗa a cikin karatunmu da ya shige. Idan aka ce al, wani lokacin ana nufin shi kansa annabin, kamar yadda aka ce ala Ibrahim, ana nufin annabi Ibrahim kansa, ala Imran da shi kansa Imran din, kamar yadda Qur'ani yake nuna. Wani lokacin in aka ce al, ana nufin wato mutum kansa ko kuma alinsa ko zuriyarsa ko kuma jama'unsa. Allah ya zaɓi waɗannan guda huɗu akan talikai gabaki ɗaya saboda dukkan annabawa da mursalai ta cikin suka fito. Na'am.
ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Allah ya ce zurriya ce ba'dha shashin ta min ba'din, daga ɓangaren shashin nata, wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma mai ilimi ne. Zurriyatan, wato zurriya, wannan ya haifi wannan, wannan ya haifi wancan, ba'dha bangaranta, min ba'dhin mai taimako ne, tanasur a tsakaninsu akan ibada da addini da taimakon addinin Allah. Waɗansu malaman suka ce kuma tanasuli ne na zurriya, cewa zuriya ce, wannan ya fito daga jikin wannan, wannan ya fito daga jikin wancan, kuma duka hadafin su ɗaya ne na taimakon addinin Allah da ibada, kasancewa su annabawa da mursalai a cikin wannan zuriya da Allah ya zaɓa. Wadda kuma idan ka bi tarihi za ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya fito daga cikin wannan zuriya ce, ɓangaren annabi Ibrahim shine ɓangaren da manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito, da bayan shi kuma da annabawa da yawa wanda suka zo gabaninsa. Na'am.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da ba mu labarin ɗaya daga cikin zuriya ta Al Imran, ita ce Sayyidatuna Maryam, babar annabi Isa, da tarihinta tun daga lokacin da mahaifiyarta ta yi addu'a. Idh qalat imra'atu Imran, ka tuno lokacin da matar Imran ta ce, rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara, ya ubangiji na yi maka bakancan abin da yake cikina zai zama wato muharrara, abin ƴantawa na bautarka gabaki ɗaya da hidima ga addininka da masallacin Baitul Maqdis. Fataqabbal minni, ya ubangiji ka karɓa mun, innaka antas samiul alim, ya Allah kai mai ji ne kuma mai ilimi ne. Malamai su ce imratu Imran, matar Imran ta kasance ba ta haihuwa, da ba ta haihuwa kuma sai tana zaune a ƙarƙashin bishiya, sai ta goni tsuntsu ya zo ya haifi wato ƙaramin tsuntsu, yana bashi abinci a bakinsa. Sai ta sha'awar haihuwa, sai ta roƙi Allah subhanahu wataala Allah ya bata haihuwa. Idan Allah ya bata haihuwa, za ta sa wannan ɗan abin da ta haifa ya zama ‘yantacce gurin bauta Allah da hidimar Baitul Maqdis. To.
To da ce wannan addu'ar sai Allah ya amsa mata, da Allah ya amsa mata sai ta samu ciki, da ta samu ciki sai ta wannan bakancan cewa an ta haifi ɗan zai zama mai hidima ga masallacin Baitul Maqdis. Fataqabbal minni, Allah karɓar mun, innaka antas samiul alim, Allah kai mai ji ne kuma mai gani ne. To daga haka sai Allah ya sa ta haifa, da ta haifa amma sai ta haifi mace, kamar yadda za mu gani a aya ta gaba. Na'am.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Falamma wada'atha, lokacin da ta haife ta daga kuma mace, sai ce qalat rabbi inni wada'tuha untha, ta ce ya Ubangiji, inni wada'tuha, na haife ta untha, ya mace. Ta kuma abin da ta yi bakance kamar yadda aya ta faɗa, namiji take so wanda zai hidima a cikin wannan masallaci da ibada Allah subhanahu wataala. Wallahu a'lamu bima wada'at, Allah shine mafi sanin da abin da ta haifa. Wata ruwaya kuma tana cewa wallahu a'lamu bima wada'atu, Allah shine mafi sanin abin da na haifa. Walaysa dhakaru kal untha, namiji kuma bai zama kamar mace ba gurin kaifinsa da kuma cikin gudunmuwar da zai iya baya cikin wannan aiki da nake so abin da na haifa yayi. Wa inni sammaituha Maryam, ni na sa mata suna Maryam. Wa inni u'idhuha, kuma ina neman tsari gare ka daga shedan da zurriyata mina shaitani rajim, ina neman mata tsari da zurriyata a gare ka mina shaitani rajim, daga shedan ar-rajim al-la'in, abin kora daga rahama Allah subhanahu wata'ala. Bayan sai da ta Maryam ta yi bakance cewa idan ta haifi ɗa za ta sa ɗan ya hidima a cikin masallaci, zai zama muharrar, abin yantawa daga barin duniya da aikin duniya, zai koma ta ibada ne a cikin masallaci. Sai kuma ga ta haifi mace. To da ta haifi wannan macen sai take itizari, ya Ubangiji, ga abin da na yi niyya cewa za sa ɗan nan ya zama wato abin yantawa cikin ibadarka, amma ga shi mace na haifa. Kuma tana ganin kamar mace ba za ta iya wannan aiki ba saboda rauninta ba ta kai ƙarfin namiji ba, da kuma kasancewarta ita ya mace ce, da kuma cakuɗanya da maza a cikin wannan aiki. To amma ga abin da kuma Allah ya bata, take cewa wallahu a'lamu bima wada'at, Allah shine mafi sani da abin da ta haifa. Amma duk da haka sai ta zartar da wannan alkawari nata, bata fasa shi ba. Ta sa sai da na Maryam ta yi wannan aiki da ta yi bakance na hidimar masallaci. Kuma a cikin abin da malamai su faɗa, ni sammaitu ha Maryam, cewa na sa mata suna Maryam, malamai sun ce masu tafsiri abin da ake nufi Maryam wato mai ibada kenan a cikin harshen su. Kuma cewa gashi ta sa mata suna tun lokacin da ta haife ta. Suka ce ya halatta, in ji masu malamai, za a iya sa wa ɗa suna ran da aka haife shi kafin sati ya zagayo, kamar inda ya nuna a nan gurin, na sa mata suna Maryam daga lokacin da ta haife ta kafin satin ya zagayo. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an haife mai ɗa, ya ce an haife min ɗa daren da ya shige, saboda haka wasamaitu bismi abi Ibrahim, na sa masa suna sunan babana Ibrahim. Saboda haka kaga za a iya sa ɗa suna tun ran da aka haife shi, ranar kuma 7 sai kur ya kasance za a yanka masa wannan rago na hakika ne, kuma a yi masa abin da ya zama ana yi na sa suna. Kuma nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai bayani a cikin hadisin Bukhari da Muslim ya rawaito, inda take cewa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha, ana neman mata tsari da ita da zurriyarta a gare ka daga shedan. Suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa cewa yi mami ibn Adam, babu wani dan Adam sai shedan yana sukarsa lokacin da aka haife shi, in ya soke shi sai ya ƙara wannan kukan da yaro yake. Sai da Maryam da ɗanta Isa ibn Maryam, su shedan bai musu wannan suka ba, saboda wannan addu'a da mahaifiyarsu, mahaifiyar baba annabi Sayyidatina Maryam ta yi akan wannan, Allah ya tsare. To Allah ya amshi wannan addu'ar da ita sai da Maryam da ɗanta annabi Isa, shedan bai musu wannan suka da yake duk wanda aka haifa ba yake wannan ƙara ɗin. Sannan kuma a cikin abin da malamai suka ƙara bayani akai shine uwa tana da matuƙar muhimmanci a cikin kasancewar abin da ɗanta zai kasance. Yawancin uwaye tun kafin a haifi ɗa za ka ji suna cewa idan sun haifi ɗa ga abin da suke so ya zama. Har yanzu ma kuma akwai irin wannan a cikin halatayyan mata. To idan mace ka samu nagari, ka samu tagari, sai ga tana ɗanta fatan alheri, sai ta rinka saka shi akan harka addini tun kafin ya girma, sai ga kuma ya girma akan wannan. Haka kuma idan ka samu da ba mai shawara harka addini ba ce, tun daga yaro Za ga tana saka shi akan waccan hanya. Saboda haka mata suna da matuƙar muhimmanci cikin abin da 'ya'yansu za su zama idan sun girma, kamar yadda sai baba sai da Maryam tun kafin ta haife ta take cewa ga abin da take so za ta sa, take so ita ta zama ko ɗanta ya zama idan ta haife shi. To saboda haka kaga shine ake kwadaitar da mutane akan zaɓin mace ta gari mai addini, kamar yadda manzo Allah yake cewa fa alayka bi zati din, na umarce ka ka auri ma'abuci addini saboda hannunka za ta yi albarka. Tunda manzo ya gaya mana ana auren mata ne saboda abubuwa guda huɗu, ko saboda kenta ko dukiyarta ko kuma hasabarta jininta. Yace kuma ka auri mai addini saboda ka samu albarka. To kaga irin wannan albarka da ake samu, kamar yadda wannan baba sai da Maryam tun kafin ta haifi yarta ta take cewa ga abin da take so ta zama, kuma Allah ya kaddara mata ta zama haka, ta yi albarka, ta samu kabuli, har Allah ya fitar da Annabi Isa ta cikinta saboda albarkacin uwarta ta da kuma albarkacin addu'a da ta yi wadda Allah subhanahu wataala ya karɓa. Na'am.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا، كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Na'am.
قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Na'am. Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana. Sai Ubangiji ta Allah ya karɓe ta da karɓa mai kyau, wa ambataha nabatan hasana, ya maida ita yabanya, yabanya mai kyau, wa kaffalaha Zakariya, kuma Annabi Isa Allah ya sa ya zama shine mai renanta. Wata ruwaya kuma wa kaffalaha Zakariya, Annabi Zakariya ya rene ta. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba, duk lokacin da Annabi Isa, Annabi Zakariya ya shiga cikin mihrab inda aka ware mata take ibada, waje da inda rizqa, sai ya samu abubuwan arziki a gurinta. Qala ya Maryamu anna laki hadha, ya ce ya sai da Maryam, a ina kika samu wannan abubuwan na arziki? Qalat huwa min indillah, sai ta ce daga Allah subhanahu wataala yake. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah yana azurta wanda ya so bighairi hisab, ba tare da kidayin yawa ba ko ba tare da iyaka ba. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, Allah ya karɓe ta da karɓa mai kyau. Sai da ta Maryam bayan ta zo duniya, Allah ya amsa addu'ar da mahaifiyar nan ta ta yi, Allah ya karɓe ta, sa ta yi tarbiyya ta addini, ta samu nutsuwa ta addini, zuciyarta ta karkata zuwa addini. Aw ambata nabatan hasanan, Allah ya ce kuma ya sa ta zama yabanya, wato gurin jikin ta yi albarka da fuskarta da hasken imani Allah ya cika ta da shi. Allah ya karɓi lamarinta. Wa kaffalaha Zakariya, Annabi Zakariya shi kuma ya karɓi renanta. Malaman tafsiri sun yi bayani cewa Annabi Zakariya, saboda ta kasance mareniya sai da ta Maryam, bayan mahaifiyarta ta yi addu'a ɗin nan, bayan ta yi addu'a ɗin nan kuma kafin a haife ta sai babanta Imran ya rasu. So haka an haife ta mareniya ce, sai mahaifiyarta ta ɗauko ta ta kawo ta gurin malamai na Yahudawa wannan take ce musu ga wannan yarinya ku karɓe ta, sai shugaban ku Imran. Sai kowa daga cikin malaman nan yake so ya karɓe ta, sai aka ce abawu Zakariya, sai malaman suka ce ba su ban masa ba, sai dai ya ƙuri'a kamar yadda aya gaba za ta nuna. To da aka je aka yi ƙuri'a, aka ce kowa ya jefa alƙalaminsa a cikin ruwa, wanda alƙalaminsa ya sama to shine zai karɓi renanta. Da suka jefa sai na Annabi Zakariya ya sama, to saboda aka yi karɓi renanta. Kuma cikin ikon Allah, dama Annabi Zakariya yana auren wata uwar babata, waɗansu malaman suka ce uwar Maryam ɗin ce. Saboda haka aka bashi wannan renon nata, ya gina mata ɗaki mihrab a cikin masallaci. Masu tafsiri suka ce ɗaki ya gina mata a sama mara kafa bene, ba wanda yake shiga gurinta sai dai shi, idan zai je sai sa tsani ya je gurinta. To duk lokacin da ya je gurinta zai kai mata ziyara, sai ya tarar da wannan arziki. Malamai sun yi bayani guda biyu akan arzikin da take samu. Sun ce idan ya shiga sai ga kayan marmari wanda ba a samu su a lokacin damuna, ba a samu su a lokacin zafi, sai ya gansu a gurinta, ko kuma lokacin sanyi sai ga abin da ba a samu na wannan yanayin sai ya samu a gurinta. Waɗansu malaman suka ce abin da yake samu a gurinta kuma littattafai ne na ilimi da abubuwa wato na ibada wanda take karawa kanta ilimi da shi na littattafai. Amma magana farko ita suka rinjayar cewa abinci ne take samun sa. Sai tambaye ce anna laki haza, a ina kike samu wannan ya Maryam? Ta ce masa da gurin Allah subhanahu wataala. Nan malam mai tafsir Ibn Kathir ya ce wannan ayar Tana nuna mana karamomin waliyai, tunda kaga abin da ya tabbata a zancen malamai cewa sai da Maryam ba annabiya bace ba, waliya ce. To amma kaga inda Allah yake mata baiwa, ake kawo mata abinci na ban mamaki lokacin da ake lokacin sanyi, sai a kawo mata abin da baya samu a lokacin sai lokacin zafi, ko lokacin zafi a kawo mata abin da baya samu sai lokacin sanyi. Tunda ba annabiya bace, kaga wanda ya tabbatar da akwai wanda Allah ya zaba a cikin bayansa, wanda yake karama ta hannunsu, wanda ba wanda zai kore da wannan abin, sabanin waɗansu mutane da suke kore irin wannan. Har yanzu kuma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi alkhairin al'umma. To haka idan an ce an samu wanda Allah ya masa baiwa a cikin al'umma annabi Muhammad kamar irin wannan, ba abin da za a yi shakka ba ne ba, sabanin abin da waɗansu mutane suke korewa. Kuma Ibn Kasir din dai a cikin tafsirin wannan ayar ya kawo kissar na Fatima ɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa akwai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya shiga yake jin yunwa, yana jin yunwa mutuƙa da gaskiya, kwana biyu, har ya shiga gidan Nana Fatima ya ce, "Kuna da abinci?" Ta ce, "Ba mu da abinci ya Rasulullah." Bayan manzo ya fita, sai a kawo mata hadiyar gurasa guda biyu, su ma kuma suna jin yunwa. Sai ta ce, "Amma manzon Allah zan zaɓa da gurasar na, ba ni zan ci ba." Saboda haka ta saka gurasar na a cikin kwano, ta ce za ta kai manzon Allah. Bayan ta tafi ta kai masa, ana buɗewa sai ga wannan gurasar ta ƙaru, ta yi yawa, ta samu albarka. Da ta buɗe sai ta gaba abin da ta to da shi ba ne ba. Manzo Allah ya buɗe ya gani, manzo Allah ya ci, mutane da yawa suka ci. Sai manzo Allah ya ce, "Ya Fatima, anna laki hadha? A ina kika samu wannan abinci ya Fatima?" Sai ta faɗi wannan ayar da sai da Maryam ta faɗa, qalat huwa min indillah, ta ce daga Allah yake. Sai manzo Allah ya ce, "Alhamdulillah, na gode Allah da ya sa ki ma kika faɗa abin da sai da Maryam ta faɗa lokacin da Zakariya ya tambaye ta anna laki hadha, a ina ta samu wannan abincin." To Ibnu Kasir ya yi bayani mutuƙa da gaske akan karamomin an waliyai bayan Allah salihai, kamar yadda Allah ya nuna sai da Maryam a nan gurin, har ya kawo wannan kissa tana na Fatima ƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ma Allah ya mata irin wannan karama ta sai da Maryam, abincin ta ya karu ninki ba ne ka kai manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya ce, "Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab." Allah yana azurta wanda ya so ba tare da kidayawa ba, ba tare da iyaka ba. To wannan yana da matuƙar muhimmanci a cikin karamomin waliyan Allah. Kamar yadda muka sani, Allah ya gaya mana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ku al'umma annabi Muhammad ku ne mafi alkhairin al'umma da Allah ya fitar a duniya gabaki ɗaya. Saka duk abin da ka ji na wata falala da aka yi mutanen farko a cikin wata al'umma, to za ka iya samun irin sa ko fiye da shi a cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda mu ne mafi alkhairin al'umma a cikin komai, a cikin ilimi mu ne mafi yawan mutanen aljanna, mu ne muka fi bayan Allah, mu ne muka fi annabi mai fi kowane annabi daraja, mu ne muke za mu fara shiga aljanna. So haka duk baiwar da Allah ya musu ma akwai a cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sababin wannan aya da Allah ya faɗa, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Na'am.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Hunalika, a wancan guri, annabi Zakariya da ya ga abin da Allah ya yi na ban mamaki a hannun sai da Maryam, cewa gashi abinci yana zo mata na ban mamaki wanda babu shi a gare sai ga gan shi a gabanta, sai ga wanda yake wannan lalle zai iya ba da haihuwa. Dama kamar da malamai suka faɗa, shi ma annabi Zakariya ya daɗe bai haihu ba, ya kai shekara 120 ba shi da haihuwa, matarsa kuma ta kai shekara 90 da wani abu, ita ma bata haihu ba. To sai koma ga Allah yake cewa, "Ubangiji Allah, habli min ladunka zurriyatan tayyiba, Allah ka bani dan rahamaka, ka bani zurriya tayyiba." Saboda abin da ya ga Allah ya yi ga sai da Maryam, to ya san wanda ya wancan zai iya yin irin wannan. Hunalika da Zakariya rabba, hunalika, a wancan guri da Zakariya rabba, annabi Zakariya ya kira ubangijinsa, qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ya ce, "Ya ubangiji, ka bani daga gare ka zurriya tayyiba mai albarka, innaka sami'ud du'a, Allah lalle kai mai jin addu'a ne." A nan gurin addu'a da annabi Zakariya ya yi ita ce addu'a da Allah ya gaya mana a cikin farkon suratul Maryam, qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. To dama kamar yadda aka sani, yayi shekara wajen 120 ba shi da haihuwa. To shine kiya, "Ubangiji, ga kashi na yayi rauni, ga kai na yayi furfura fari fat, kuma gashi ina roƙonka Allah ka saka na tafi a cikin wannan roƙon da nake maka." To shine Allah ya amsa addu'arsa, ya bashi annabi Yahaya. To Zakariya, kamar yadda aka sani, suna ne wanda malaman kira sun karanta shi gida daban-daban. Akwai wanda suke karanta shi da aluja, alubaki da hamza a ƙarshe, Zakariya. Akwai wanda suke cire kuma hamza ƙarshe ɗin, Zakariya kurin sai tsaya kan wannan alifin. To saboda haka Akwai kuma da suka karanta shi masu luga Zakariyun, babu wannan alhamza din ma ta ƙarshe, babu wannan alifin na ƙarshe. To saboda haka masu kira'at, malaman da suke koya da kira'at, kamar munan ɓangaren da muke karanta Warsh, za ga akwai Zakariya'u da Zakariya, amma kamar Hafs za ga an cire wannan alhamza ta ƙarshe, sai a karanta shi Zakariya ba ja kenan, la tasarruf kuma baya sarrafuwa. Duk da yake can sunan dama asalan ba na Larabci bane ba, ajami ne. Na'am.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Ba Annabi Zakariya ya yi wannan addu'a, fanadatul mala'ika, sai mala'iku suka kirawo shi, suka kira shi. Masu tafsiri suka ce mala'ika Jibril ne ya kira shi, huwa qa'imun yusalli fil mihrab, a halin yana tsaye yana sallah a cikin mihrabinsa, wurin da ya keɓe yake ibada da sallah da ambaton Allah, yana ibada, sai mala'ika Jibril ya kirawo shi. Masu tafsiri suka ce ya ji shi da kunnansa, ji a fili, yana gaya masa anna Allah yubashshiruka bi Yahya, ka sani cewa Allah ya ne maka bishara da Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gaskatawa ne da kalma ta Allah subhanahu wataala, wa sayyidan, kuma kasancewa zai zama shugaba, wa hasuran, kuma abin tsarewa, wa nabi, abin tsarewa daga mata, wa nabiyan, kuma annabi ne, min salihina, na daga cikin bayan Allah salihai. Malamai suka ce fanadatul mala'ika, mala'iku suka kirawo shi, suka ce mala'ika Jibril ne kirawo shi a fili yana jinsa lokacin da yake sallah a cikin mihrabinsa. Yawanci bayan Allah suna ware wani guri mihrab wanda suke ware shi ko a cikin gidansu ko a masallaci, yadda mutum yake zama diman da'iman a nan yake ibada. Wannan sunna ce mai kyau. Za ga mutum ya keɓanci guri a cikin masallaci ko a cikin gidansa inda yake keɓance shi, a nan yake ibada kullum. To yana cikin wannan hali na ibada, mala'ika Jibril ya kirawo shi ya masa bishara da Yahya, annabi Yahya. Shi annabi Yahya malamai sun faɗi falalarsa da yawa. A ɗaya daga cikin falalarsa shine abin da Allah ya gaya mana, wa hasuran, cewa abin tsarewa ne daga mata. An ce Allah ya cire masa sha'awar mata. Ta barnawar kuma suka ce a'a, haka aka halicce shi jibiliyan, ba shi da sha'awar mata, kuma annabi ne na gari. A cikin hadisin da ya tabbata cewa ba kowane annabi zai zo, ba wani bawa da zai je Allah ranar alƙiyama face yana da laifi, sai annabi Yahaya dan Zakariya shine zai je da Allah ba shi da laifi ko guda ɗaya. To musaddiqan bi kalimati min Allah, mai gaskatawa da kalma ta Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce abinda wannan kalma cikin nufi shine annabi Isa, saboda lokacin su ɗaya da annabi Yahaya da annabi Isa, dama iyayensu mata ƴan uwa ne. Lokacin da sai da Maryam ta kai ziyara gurin Hanna, Hannatu ita ce sunan wato babar annabi Yahaya, kama a Hausa muke cewa Hanne, Hannatu ne. Shi ma malamai sun ce ba suna bane na Larabci, suna ne na wato ajami. To ana aka samu wannan Hanna da muke faɗa, Hannatu. To su ita wannan baba annabi ya ita ce Hanna. To sai da Maryam ta kai mata ziyara, ita ma ta samu ciki a lokacin. Sai take ce mata, kin ga na samu ciki. Ta ce ita ma ta samu ciki. Sai take cewa na ji abin da yake ciki na yana yin sujada da abin da yake cikin ki. An ce kuma annabi Yahaya shine wanda ya fara imani da annabi Isa lokaci guda, kusan lokaci guda aka haife su, sai dai annabi Yahaya ya girma annabi Isa da lokaci ba mai yawa ba. To wa sayyidan, kuma shugaba ne shi annabi Yahaya, zai zama shugaba a cikin al'umma.